Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna, ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Annabin Rahama. Idan masu kallo wasu manta ba, muna nan muna bibiyar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne daki bayan daki, muna ƙoƙarin fiffito da wa'insu wato ɓangarori na rahama da tausayi da jinƙai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata muna bayani ne akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da bayi, hatta bayi wa'inda aka mallake su, inda hatta idan har an mallake su ne ta hanya ta shari'a, to babu laifi a riƙe su, amma dai musulunci ya kwaɗaitar cewa 'yanta su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi yake cewa duk wanda ya 'yanta bawa, Allah tabaraka ta'ala zai 'yanta gaɓuɓɓansa daga wuta. Kowace gaba ta jikin wannan bawan, Allah zai 'yanta wata gaba a jikin mutum daga wuta. Saboda haka Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a 'yanta bayi, kuma ya kwaɗaitar akan a 'yanta bayi. Sa'an nan kuma kamar yadda ya gabata cewa wani lokaci shari'a tana kwatanta wani aiki mai girma, sai a ce to wanda ya irin wannan aikin kamar wanda ya 'yanta bawa ne, saboda a nuna maka 'yanta bawa ba ƙanƙanin girma ne yake da shi ba, wato abu ne mai muhimmanci. Sa'an nan kuma shari'a ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsanani game da takura ma bayi ko azabtar da su, sawun azabtarwan da jiki ne ko da zance ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gaya wa Abu Mas'ud yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Mas'ud yana dukan wani bawa cikin bayin shi, ya ce sai na ji ana mun faɗa daga baya yana cewa ya Aba Mas'ud, lallahu aqdaru alaika minka, lallahu aqdaru alaika, Allah tabaraka wa ta'ala ya fi ka wato iko a karan kanka kan yadda kake da iko akan wannan bawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya yi mishi tsawa ya ce ya bari. Abu Mas'ud ya ce huwa hurrun liwajhillah ya Rasulallah. Ya ce wannan bawa ya zama ɗa saboda neman yardan Allah, na 'yanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law lam taf'al la fahatkan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda baka yi haka ba da wuta ta kama ka. A wata riwaya ya ce law lam taf'al lamassaka nar, da baka yi haka ba da wuta ta ƙona ka, da wuta ta shafe ka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsanani, ya yi faɗa akan cutawa bawa. Don kana ganin kana da iko a kansa, ka cuta mishi, ka wato ka cuta mishi, ka kware shi a rayuwa saboda kana ganin ba shi da wanda zai kai makara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a kyautata ma bayi, a kyautata musu mu'amala, a kyautata musu lafazi da duk wani nau'i na kyautatawa, wanda duk wa'innan abubuwan suna nuna rahama da tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa sauƙi ga bayi, ga wa'inda ba bayi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da sauƙin mu'amala, duk da kuma shi mutum ne mai girma, duk da shi mutum ne mai babban matsayi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayin shi da girman shi baya hana ya mu'amalanci wato ƙaramin mutum ko da bawa ne ko mai mishi hidima. An karɓo hadithi daga Anas ibn Malikin radiyallahu anhu ardahu yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ashaddin nasi lutfan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa ko yana cikin waɗanda suka fi kowa daga cikin mutane wato taushi da sauƙin mu'amala. Ya ce wallahi ma kana yamtani'u fi ghadatin baridatin min abdin wala min amatin wala sabiyyin an yatihi bil ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Anas, ya ce wallahi ba zai ki ya fita daga gidansa ba, ya fita waje fi ghadatin a safiya, baridatin mai tsananin sanyi, min abdin ya fita saboda wani bawa, au amatin ko baiwa mace, wala sabiyin ko kuma ɗan ƙaramin yaro, an yi atihi bilma, Annabi sallallahu alaihi ya kawo mishi ruwa. Allahu akbar. Fa yaghsil wajhahu wa dhira'ihi, saboda wannan bawan ko baiwa ko yaro ya wanke fuskan shi da hannayensa. Annabi sallallahu zai iya fita ya je ya ɗebo maka ruwa don kai amfani da shi. La ilaha illallah. Ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala, ka ga yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yake yi wa mutane, hatta mutanen da ake tunanin su kaskantattu ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ƙi mishi hidima ba. To ni da kai waye mu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai saukar da kanshi? Annabi alaihi salatu wasallam ya saukar da kanshi, ya yi ma wato bawa ko baiwa ko ɗan ƙaramin yaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hidimta mishi, ya bashi abin da yake so ko ya yi mishi abin da yake buƙata, ba tare da wannan bawa ko baiwan ko yaron ya ma umarce shi ba, inda ya fahimci yana so kawai zai mishi. To ina gani ga kai, mu su waye akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Mu ba komi ba ne idan aka haɗa mu da Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka bani da mafita, baka da mafita in ba mu kwashi mu kwaikwayi irin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Za ka iya tashi ka hidimta ma abokanka ma tukunna kafin 'ya'yanka ko na ƙasa da kai ko bayinka ko masu maka aiki. Za ka iya tashi kai musu hidima? Ka kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da shaidan Anas ibn Malik, wanda shine mai aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ma sa'alahu sa'ilun qat illa asgha ilayhi. Ya ce ba wanda ya taɓa zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da tambaya sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurari wannan mai tambaya, ya zo mishi da magana ko ya zo yana tambayan shi akan wata matsala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurare shi. Ni da kai muna haka? Annabi sallallahu alaihi wasallama za a zo tambayan shi, zai ba da kunnin shi ya saurara, ya ji matsalar mutum, ya ji tambayar mutum, ya ji mai mutum yake so domin ya biya mishi buƙata.
Yanzu don Allah da ni da kai muna yin haka? Mutum zai zo da matsalar shi ko zai zo da tambaya, ka saurare shi, musamman na ƙasa da kai, ko za ka ringa jin shi ne kana tafiya yana maka magana, kana tafiya, yi ka gama ka rabi da ni ko wani abu makamancin haka. Annabi sallallahu alaihi ya fi ni, ya fi ka, ya fi kowa alkhairi cikin bayan da Allah tabaraka ta'ala ya halitta. Ka duba yadda Anas ibn Malik ya ce sai Annabi sallallahu alaihi ya illa asgha ilaihi udhunahu, sai ya kasa kunni, ya zo da tambaya ko ya zo da magana zai kasa kunni ya saurare shi. Falam yansarif hatta yakuna huwa alladhi yansarifu an. Annabi sallallahu alaihi idan ka tare shi kana mishi magana ko kana mishi tambaya, shi ba zo juya ya tafi ba, sai dai in ka gama abin da kake, in ka juya shi ma sai ya juya ya tafi. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ma tanawala ahadun biyadihi illa nawalahu iyaha. Ba wanda zai miƙa wa Annabi sallallahu alaihi hannu ko ya nemi Annabi sallallahu alaihi ya miƙa mishi hannu, sai Annabi sallallahu alaihi ya miƙa mishi hannu sun gaisa. Kai ko akwai irin wani girma da kake yi, akwai irin wani matsayi da kake yi, ka wuce a yi hannu da kai. In ba kai ka ba mutum hannu ba, to bai isa ya karɓa, au bai isa ya miƙa ba. Idan kuma ya miƙa hannu, ba shi da ladabi, ba shi da albarka, ba shi da mutunci. In ya miƙa hannu, in ya miƙa ko akwai wanda suke miƙa hannun domin jarabawa. In ya miƙa ka sake ka karɓa, shi ma akwai matsala. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ƙasƙancin mutum in dai miƙa mishi hannu, shi ma zai miƙo mishi su gaisa. Sa'an nan ba miƙa hannun ba, falam yantazi hatta yakuna huwa alladhi yantazi'u minhu, yantazi'uha minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka miƙa mishi hannu ya riƙe hannun, shi baya jaye hannun shi ya saki, sai dai in kai ka ja. Amma in ya gaisa da kai ya riƙe hannun, zai riƙe, sai dai in kai ka saki shi ma sai ya saki, ba shi zai fara saki ba. Ka duba irin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka duba irin halayen mu. Mu akwai matakin da muke kaiwa ba a hannu da mu. Idan mutum ya sake ya miƙa hannu, to shikenan ya zama mara kunya, ya zama mara albarka. In aka miƙa mishi kuma ya saki ya karɓa, to shi ma ya bani. To ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk girman ka baka kai shi ba, duk matsayin ka baka kai shi ba, amma ka da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama duk kaskancin mutum in dai zai miƙa mishi hannu zai karɓa. Duk kaskancin mutum in ya zo zai mishi tambaya zai kasa kunne. Duk kaskancin mutum Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fahimci yana da buƙata, zai je ya biya mishi bukatan shi, zai kawo mishi abin da yake so. Amma mu ya muke? Sa'annan idan hannu ne, idan tambaya ne tukuna, ya tsaya yana magana da shi, ba zai magana da shi yana magana yana tafiya, rabi na ji rabi baya ji ba, a'a zai ba shi hankalin shi ya kasa kunni. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai juya ba, sai dai in kai mai maganan ka juya, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya. Ka ba shi hannu, komin kaskancin ka zai karɓa. In ya karɓi hannu ba zai saki hannun shi ba, zai saki hannun shi ba, sai dai kai in kai ka saki, sannan kai za ka fara saki, sannan zai ƙyale ka. Sallallahu alaihi wasallam. To mu ya manyan mu suke, ya muke ma gaba ɗayan mu? Mutum yakan kai matsayin da ya saurari mutane ma ba shi da lokacinsu, balle ya biya ma mai buƙata bukatansa. Zai iya yiwa mutum ya zo yana da tsananin buƙata, yana da tambaya ko yana da bayani, yana son yi maka bayani, yana son ya ji daga gare ka, ba za ka iya bashi lokacinka ko min ƙanƙantarsa ya ji daga gare kan ba, ko ya yi maka tambayan ba, ko kuma yalla yi sauri, yi sauri, yi sauri, yi sauri, saboda kai kafi kowa shagali, kafi kowa rashin lokaci.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake gaban kowa, kalli yadda yake mu'amala da mutane. Akwai wani cikin magabata, sunan shi Al-Ma'rur, ya ce laqitu Aba Dharrin bir Rabada. Ya ce na haɗu da Abu Dharr Al-Ghifari a wata anguwa a Madina ana ce mata Ar-Rabada, a bayan gari take. Wa alai hullatun wa ala ghulami hulla. Ya sa tufafi set ɗin kaya, kamar ka ce riga da wando. Wato bawan shi ma ya sa riga da wando set iri ɗaya. Wato in nace iri ɗaya, wato masu matsayi iri ɗaya, tsadansu iri ɗaya. Fasaltu an dhalik al-Ma'rur, ya ce na tambaye shi ya aka yi haka ko me yasa? Saboda su al'adansu sai dai a ba bawa kwanci, a ba shi fashashen riga ko fashashen mayafi, amma kaya masu kyau, masu tsada, masu mutunci bai isa ba, bai isa ya sa wa'innan kayan ba ko irin wa'innan kayan ba. Al-Ma'rur ya ce na tambaye shi me yasa, saboda ya saba wa yadda su suka wato suka tafiyar da rayuwarsu, yadda suke mu'amala. Wannan harkan ta saba da yadda suka saba gani. Sai Abu Dharr Al-Ghifari radiyallahu anhu arda yake cewa sababtu rajulan, ya ce dalili ai mun yi faɗa ne da wani mutum, mun yi zagegeniya da shi. Sababtu minal musababa, zage ni in zage ka, zagegeniya, sun yi faɗa, sun yi cacen baki. Da suka yi faɗa suka yi cacen baki, ya faɗi ya faɗi, ita ce wato ma'anan sababtu kenan. Fa'ayyartu bi umme, sai na aibanta shi da mahaifiyarsa. Ba wani ba ne, Bilal ne, Bilal al-Habashi, shi kuma baki ne, ‘yantaccen bawa. Sai na Abubakar ya siye shi a wurin Umayya ibn Khalaf, ya ‘yanta shi, ya shiga cikin musulmi. To sai suka yi fada da Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu arda. Ya ce sai muka yi sa'insa da shi sosai, sai na aibanta shi da mahaifiyarsa. Na ce mishi yabna sauda, wato kai ɗan bakar mace. Ka san uwa ita ce shajifa, duk wanda zai yi zagi uwa yake zagi, ɗan mahaukaciya, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Ita ta wahala da shi, ita ta wahala da yaron, amma ita take shan zagi. Ce yabna sauda, kai ɗan bakar mace. Sai Abu Dharr radiyallahu anhu yake cewa faƙala li annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake ce min ya Aba Dharrin, kai Abu Dharr, ayyartahu bi ummi? A'a, kana aibanta shi da uwar shi mahaifiya? Innaka mar'un fika jahiliya, kai mutum ne akwai jahilci tare da kai, ko akwai al'adan jahilai ko jahiliya tare da kai. Eh mana, tu'ibul khaliq am tu'ibul makhluq? Mai halittan kake aibantawa, wanda yayi halitta ko wanda aka halitta? Wanda yayi halittan ya mai da mutane launi-launi da harshe-harshe kala-kala da launi-launi, wanda duka cikin ayoyi ne na girma da buwaya irin tasa jalla jalalu, shi kake aibantawa ko kana aibanta wanda Allah tabaraka ta'ala ya sashi a wannan sifa din ko akan wannan sura, wanda ba zaɓin shi ba ne, shi ma haka ya ga kanshi. Ya ce lallai kai mutum ne da akwai jahilci tare da kai, Ko akwai babbagon ko raguwan jahiliya tare da kai. Ikhwanukum khawalukum. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai su bayin nan naku ai yan uwanku ne. Ja'alahumullahu tahta aydikum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su a ƙarƙashin hannayenku. Faman kana akhuhu tahta yadihi. To ku sani, duk wanda ɗan uwansa yake ƙarƙashin hannunsa, yake wato hannunsa, falitimhu mimma ya'kul. Idan an sa bawanka ko ɗan wurin wato mai maka aiki yana ƙarƙashinka, kai kake da dama a kansa, falitimhu mimma ya'kul, to ya ciyar da shi daga abin da yake ci. Wal yulbisu mimma yalbas. In ya tashi sa tufafi, ya sa mishi irin tufafin da yake sawa. Ka sa shadda mai tsada, ka sa ma bawanka ko yaronka ko mai maka aiki irin wannan shadda mai tsada, ka bashi ya sa, ba ka bashi kwanci ko fasasshiya ba. Wala tukallifuhum ma yaghlibuhum. Kar ku ɗora musu abin da zai buwaye su su kasa yinsa. Fa in kallaftumuhu fa'inuhum. Fa in kallaftumuhum fa'inuhum. Annabi Rahman sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ɗora musu, kuka wajabta musu wani abu da ya fi ƙarfin su, to ku taimaka musu. Kar ku bar su akan abubuwan da ba za su iya ba ko mai wahala, ku taimaka musu. Jama'a masu kallon mu, amun ishara ya kamata in tafi hutun rabin lokaci, zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.